To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu kotun ɗaukaka ƙara ta kammala sauraren shari'ar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kamar yadda a yanzu haka a yau 6 ga watan 11 aka kammala sauraron ƙarar. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bayani akan yadda zaman kotun ya kasance. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne kotun ɗaukaka ƙara ta kammala sauraron ƙararrakin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya shigar a kan mulkin da Abba Gida Gida yake yi. Kamar yadda a yanzu haka Nasiru Yusuf Gawuna ya shigar da ƙarar Abba Gida Gida a kan mulkinsa. Haka zalika kuma kasancewa kotu ta ƙwace mulkin Abba Gida Gida ta ba wa Nasiru Yusuf Gawuna. Hakan ne sa shi kuma Abba Gida Gida bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ga cewa hakan bai dace ba, kotun ta yi kuskure akan hukuncin da ta yanke. Hakan ne sa Abba Kabir Yusuf ya shigar da ƙara ƙololuwa, ma'ana kotun ƙoli, domin a ɗaukaka ƙara a kan lamarin Nasiru Yusuf Gawuna da ya shigar da ƙaransa. Kamar yadda a yanzu haka a yau kuma 6 ga watan 11 kotun ta kammala sauraron ƙarar Abba Kabir Yusuf ɗin da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mutane suna so su ji wanne hali ake ciki da kuma wanne hukunci kotu ta yanke a tsakaninsu wa aka bawa, duba da yadda kotun farko ta bawa Nasiru Yusuf Gawuna akan cewa ta cire zaɓaɓɓen gwamna wato kuma Abba Kabir Yusuf daga kan kujerarsa, ta ɗora Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kamar yadda kowa ya girgiza da jin labarin da kotu ta yanke, hakan ne sa wasu da yawa suka tunzura Abba Gida Gida ya shigar da ƙara zuwa kotun gaba. Kamar yadda a yanzu haka a yau an kammala shari'ar, sai dai kuma kotun bata yanke hukunci ba a tsakanin Abba Gida Gida da Gawuna waye zai ci gaba da mulki. Kamar yadda a yanzu haka ta gama sauraron ƙarar ne ta bayyana cewa nan da wasu makonni za ta fito da sakamakon zaɓen. Kamar yadda yanzu haka Abba Gida Gida shine zai ci gaba da gudanar da mulkinsa kafin kotun ta saki sakamakon shari'ar. A yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya fito yana maganganu a kan cewa bai kamata a ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya shigar da ƙara ba ta Abba Gida Gida, duba da yadda kowa ya san cewa shi ya ci zaɓe. Sai dai kuma 'yan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna su ma suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, suna cewa su ne dama da kujera, murɗiya aka yi aka ba wa Abba Kabir Yusuf. Tun bayan lokacin da aka ba wa Abba Kabir Yusuf kuka san cewa ana cewa Gawuna is coming, ma'ana Gawuna yana nan zuwa, kamar yadda an daɗe ana cewa Gawuna is coming. Wasu 'yan jam'iyyar NNPP suna ɗaukan waɗanda suke cewa Gawuna is coming mahaukata, domin kuwa sun tabbatar da cewa ba za a taɓa ba wa Nasiru Yusuf Gawuna gwamnan jihar Kano ba. Kwatsam kuma sai kotun farko ta yanke hukunci ta ce ta ƙwace kujera daga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ta bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kamar yadda mutane da yawa sun girgiza, haka zalika 'yan jam'iyyar NNPP su ma sun girgiza da jin hakan. Daga lokacin da kotu ta yanke hakan nesa, Abba Gida Gida ya shigar da ƙara akan kotun ƙoli akan a bi masa haƙƙinsa bisa yadda kotu ta yanke hukunci ba bisa ƙa'ida ba. Kamar yadda a yanzu haka kuma kotun ta tsaya ta saurari ƙara wacce Abba Gida Gida ya shigar, ma'ana kotun ƙoli a yanzu haka za ta sanar da wanda za ta ɗora a kan mulkin gwamnan jihar Kano. Kamar yadda a yanzu haka a yau dai bata bayyana ba, kuma ta bayyana cewa nan da wasu makonni za ta bayyana hakan.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun labarai zafafa da ɗumi su da zarar mun ɗora. Domin kuwa mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan al'amuran da yake wakana a yanzu haka. Kai ma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.